Ala ya Shehu Tijjani, Ala ya khatma irfani, Idan ka zo ga Usmani, Da masu biyar ka sanya ni, Allah Allah, ina cikin su Tijjani, A domin ni ina son ka, Ina ƙaunar masoyanka, Da dukkan 'yan dariƙarka.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Na so in ji zancenka, Allah Allah, na amiya Shehu Tijjani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه قدر مداره العظيم.
ولا شك أن مجالسته رضي الله عنه
Babu. Shi babu kokonto zama da Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda, ice tiryaqun, wato wani maganin duk guba ne, shine antidote, shine ma'anar tiryaqun.
مجرب للأمراض القلبية.
Shine Tiryaqun mujarrabun, wato ko kuma ka ce sufa ne da masufi, tiryaqun mujarrabun, wato maganin guba ne wanda yake an jarraba shi. Ka gane?
Na'am.
Lil amradil qalbiyyati, wanda yake ga cutuka wanda suke na zukata.
والعلل النفسية.
Da illoli na rayuka.
وكم تقرب لنا.
Da yawa akan bijiro mana da me?
ولغيرنا أمراض معنوية.
Da wani mu ma Wasu rashin lafiya na ma'ana.
وتتراكم على القلب ظلمات ردية.
Sai ya zamana an sami wasu dubbai a cikin zucika, a cikin zuciya wadda take radiyatin, wato munana.
نعم، فتنجلي بسبب مجالسته.
Sai kaga ta warware saboda zama da Shehu Tijjani.
والحمد لله حق حمده.
Godiya ta tabbata ga Allah gwargwadon ainihin ko kuma mafi cikar yabansa.
وكما ينبغي لجلاله.
Kuma kamar yadda ya dace da jalala ta Ubangiji.
لا أحصي ثناء عليه.
Ba zan iya ƙididdige yabo ga Allah ba.
ويقال في المعنى.
Ana faɗa a cikin ma'ana.
النظر في التقي استقامة.
To ka kalli wanda yake mai tsoron Allah, shi kansa wata istiqama ce.
وفي المخصوص كرامة.
Kuma ka kalli wanda yake makasusi sai zama karama ce. Sai ka ji sa zaka ji waliyai suna cewa wanda ya ganni ko wanda ya ga wanda ya ganni kaza. Ko Ko a ga mutane suna alfahari da cewa to alhamdulillah ni na zauna da wani.
نعم.
Kuma wannan zaman shine sirrin komai a duniya. Domin har gobe za ka ga ana ai ba mutane kamar sabon manzan Allah, me ba su wannan zama da manzan Allah? Kaga ba wai mujarradin imani ba ne kawai. Inda imani ne ai wanda suka zo bayan su da wanda suka zo baya bayan su duk sun yi imani, ko har zuwa yanzu kowa ya yi imani. To amma da me suka fifici mutane? Wannan ru'uyar da suka ga manzan Allah. Saboda haka kamar yana an ce zama da ainihin taƙi istiƙama ce, zama da makasusi karama ce. To zama da wali sai zama wilaya ce, zama da wanda yake annabi sai zama wani annabta ce. Sirri ne na annabta. Saboda haka mutum duk wanda ya zauna da shi yana kwasar wannan sirrin na mukamin shi.
ومن رحمة الله بعبده وعنايته.
Daga rahamar Allah ga bayinsa da kulawarsa da shi.
أن يسخر له قلب مخصوص من أهل ولايته.
An yi sakhira lahu qalba makhsusin, ya sahare masa zuciyar wanda yake wani keɓantacce a wajensa, min ahli wilayati, daga ahlin waliyansa.
نعم، ويقال.
Da ana cewa.
كل الناس يحبون المخصوص.
Duk mutane suna son wanda za a ce wannan mutumin wani mutum ne keɓantacce a wajen Allah.
نعم، والحكمة.
Amma hikima.
أن يحبك المخصوص.
Shine shi wancan makhsusin ya zamo ya soka.
ومن لم يلق صاحب بصيرة.
Wanda bai haɗu da mabucin basira ba.
لن تفتح له بصيرة.
To ba za a buɗe masa basirarsa ba.
وليس شيخك من تجعل بينك وبينه أحدا بلسانك.
Ba wai shehinka shine wanda zaka sanya tsakaninka tsakaninsa akwai wani alkawari da a harshe kawai ba.
وتعتقد مشيخته بجنابك.
Kuma ka kudirce cewa wannan shehi ne.
إنما شيخك.
Shi ma shehunka.
من جذبك من قلبك.
Shine wanda ya jaka da zuciyar shi.
وأخذ بمجامع لبك.
Ya kama gaba ɗayan hankalinka.
ونفعتك نظرته.
Kallonsa ya amfane ka.
وحاطتك همته.
Himmarsa ta kewaye ka. To kaga anan shine duk sirrin da ake magana. Ba wai dan ka ce wane shehi na bane kuma na kudirce shine shehi na ba.
Shi yasa Shehu Ibrahim yake faɗa ko a cikin waccan risalar ta Muntaqibu, dole mutum ne ya dinga zuwa wajenmu domin ya saurara ko daga wajenmu, ya ji zance daga bakinmu. To shine ma'anar wannan, shine ma'anar da yake cewa ba shehinka shine wanda ya ja ka da zuciyarsa, ya kama zuciyarka. To kaga wannan kama zuciya ta kuma ba ta yiwuwa sai kana tare da mutum, sai kana zama da shi.
ويخاطب كل واحد على قدر فهمه.
Shehu Tijjani yana yin magana ne da gwargwadon fahimtar kowa, zai masa magana da gwargwadon hankalin shi.
وعلى حسب علمه.
Kuma gwargwadon iliminsa.
وبما يليق من حاله.
Kuma da abin da ya dace daga halin shi.
وينبغي لأمثاله.
Ya kamata kuma wayan bagi da abin da ya dace da amsalihi ga wannan mutumin da ya zo masa.
فيخاطب الجاهل بالتعلم.
Yana wa magana, yana wa jahili magana bi me?
بالتعلم.
Ta hanyar koyar da shi ga yadda kaza zai kasance.
نعم. والعالم بالعمل.
Wal amila bil amali, ma'aikaci kuma sai masa ainihin mu'amala da aiki, a aikace zai nuna ga masa. In kuma aliman ne shi ma malami, zai masa mu'amala bil amali ko aiki.
نعم.
Shi ba karantar da shi za a ce sunnonin alwala, farillan alwala ba. Amma yanzu akwai mutumin da misali idan ya zo ya zauna gabanka, da yadda zai yi alwala, da yadda zai yi sallah, da yadda zai zikiri, kana kallon sa ba dan baka yi ba, tun kayi tun kana firamare. Shi kuma wannan abun daban ne shi ma. Yawwa.
وذا المعصية بالتوبة.
Koyarwa ce ta musamman. Wadal ma'asiyati, shi kuma ma'abocin sabo sai ya nuna masa tuba. Saboda haka wani shehin da aka bi sa ya kai matuƙa a wajen Allah, to sai ka ji kuma yana cewa Allah mu masu zunubai ne, Allah mun yi kaza, Allah mun tuba. To kai idan ka ga wani yana neman tuba ga Allah, yana cewa shi mai zunubi ne, sai ka tuna kanka kai ma mai tuba ne. To shi kamar likita ne, ya hararo cewa ga wani mara kyawun zuciya ya zo jina, wani mai kaza, wani mai kaza, dan haka sai ya komar da kansa irin mahallinsa, sai dinga hidabi da irin hidabi nasa na masu zunubai. Haka idan arifai suka zo sai musu da hidaba da ko kuma musu mu'amala da irin mu'amala ta arifai. Idan haka jahili ya zo sai ya sauko ƙasa irin shi, sai komar da shi firamare, kaga kaza shine kaza, kaga kaza sai yayi kaza. An gane? To haka ne abu. Wadal shar'iyyati bitau. Okay. To da ma'abocin, to kaga shar'iyya ya ce a nan. Can me ya ce maka?
المعصية.
Me ya ce maka? Ya lamba ƙasa bai lamba ba.
بالتوبة.
Ba wancan me ya ce tsohon? Na ma shar'iyya ya ce? Shar'iyya. Wanda shi kai ma mai shawali?
Ba shi, haka yi shi.
Ta shar'iyyati? To ala ta halin ne wadal masiyati ya kamata ya zama shi.
Eh, wajen masu yata ne duk tabbata
To haka ya fi kamata ya zama. Wannan zai zama kuskure ne.
نعم. وذا الطاعة بعدم النظر إليها.
Sannan idan mai biyayya ya zo, kamar karatun da muka wancan satin, sai nuna masa to karfa ka kalli wannan da'a taka. In ya ga mutum mai yawan bauta ne, mai yawan azumi, mai yawan sallah, mai yawan kaza, to yana zuwa sai in ya tashi abin da zai masa, sai ya dinga ƙoƙarin nuna masa cewa aikin nan fa da ake ba komai ba ne ba.
وبرجاء رحمة الله فيهما.
Sai ya dinga nuna masa kawai ya duba fatan Allah a cikin wannan ayyukan nasa.
ويعجبه المشفق من إسيانه.
Wa yujibu maza?
المشفق من إسيانه.
Wanda yake tausayi, to sai dinga tausaya masa fi isyani, cikin sabawa sa. Ma'ana wanda ya ga yana saba Allah, sai dinga tausaya masa cikin abin da yake na saba Allah nan.
ويرق له.
Yana tausasa masa.
ويهن عليه.
Yana dai tausaya masa.
ويدل على الله بكل حال.
Shehu Tijjani Shehu Tijjani yana shiryar da mutane zuwa ga Allah cikin kowane hali.
وفي كل حال. وفي كل
Bi kulli halin, da kowane hali, fi kulli halin, kuma cikin kowane hali.
وفي كل من الطاعة والمعصية.
Kuma cikin kowanne daga cikin da'a da sabo, biyayya da sabo, to sai ya kawo maka abin da za ka yi dilala ga Allah a cikin shi.
نعم. فالطاعة
Ita soyayya, ita biyayya,
تدعو إلى شكر الله.
to tana bayuwa, shine abin da suka cewa kowane makami ko kowane hali yana da muqtadayatu, abin da ya hukunce hukunce da suka hukunta abin da ya kamata kai a wajen. Shi yasa a nan sai yake cewa ita biyayya ta menene?
تدعو إلى شكر الله.
Tana, in dai mutum yana biyayya, to sai ya zama wani halin yana bayuwa ya je ya dinga gode wa Allah.
Wal ma'asiyatu tulji'u lit-tawbati ila Allah.
Ita kuma sabo tana hukunta mutum ya rafka, ya fake ga Allah domin tuba.
Na'am, wan ni'matu wan niqmatu kazalika.
Ni'ima da niƙima su ma haka. In kana cikin ni'ima ka gode wa Allah, in kana cikin niƙima to sai ka ruga ka tafi wajen Ubangiji kana neman mafaka.
Hazihi tufrihuka bi maulaka.
Wannan tana faranta maka rai da Ubangijinka.
Wal ukhra tarfa'u biha ilayhi shakwaka.
Ita kuma ɗayar tana ɗaga kai zuwa ga Allah, tana ɗaga kukan kai zuwa ga Allah.
Wa yadhkuru qawlahum radiyallahu anhu.
Yana faɗin zancen su, Allah ya ƙara masa yadda.
Man lam yuqbil ala Allah bi sawabiqil imtinani.
Sufaye ne kenan, yana cewa wanda bai man lam yuqbil ala Allah, wanda bai fuskanci Allah ba cikin kauraran ni'imomin nan na neman Allah,
Bi sawabiqil Sika ilaihi bi salasilil imtihani.
sai a kora shi zuwa ga Allah a cikin igiyoyin nan ko kuma a cikin ankoki da sarƙoƙi na imtihani. Ma'ana an kan ƙi gode wa, kamar da abin da ba shi gaciya, wanda ya ƙi gode wa Allah ni'imar Allah ba ya gode wa azabarsa. To ai kaga magana ce ta sufaye, magana ce ta sufaye. Idan mutum ya bai kalli wannan ni'imomin ba, to sai a kora shi zuwa ga Allah. Siƙa wasiƙan ladina taqaw.
Na'am.
Na'am, wasiƙan ladina kafaru ita ma. Na'am, na'am. Siƙa ilaihi ne, ya ce ya siƙa, wato siga mu ba siga ta majhuli na wannan na saƙa ya suƙu siƙa kenan. Muje.
Wa yajidu al-kalama fi hadhihi al-uslub fi hadha al-uslub jiddan.
Shehu Tijjani ya iya zance a cikin wannan matuƙa, cikin wannan salo.
Na'am, wa yatafannan fi dalalati ala Allah.
Yana fannanawa, yana sassauyawa cikin fanni fanni yake kawowa cikin dilala ga Allah subhanahu wataala.
Wa yatalawwanu fiha talwina.
Yana lawwanawa talwini ko talawunan.
Wa yubayyin fiha kayfiyat.
A cikin wannan salo nasa zai dinga nuna hanyoyi waɗa ra'ika da dai hanyoyi da abubuwa wanda suke ɓoyayyu na haƙiƙa.
Na'am, wa khafiyat haqa'iqa. Na'am, fataratan ya'tiha min haythu al-ardiyat.
Wani lokaci sai ya zo ta fuskar ardiyat na ƙasa.
Na'am, wa taratan
Ma'ana ta abubuwa na halitta ko halarori na ƙasa, irin halarori irin na nasu tutu, ta nan sai bullo ta nan.
Wa taratan min haythu samawiyat.
Wani lokacin kuma sai ya zo ta saman mas'alar, ko kuma a ce ya zo ta fuskoki irin na halarori ma'uliyatu, irin su malakutu, irin su abin da ya sama.
Wa yuwabbihu fi tariqay al-jazb wal suluki li ahlihima.
Wayu me?
Wa yuwabbihu.
Wayu bihu ko yuwa bihu?
Wa yuwabbihu.
Oh, na taudihi kenan, yana warware mas'aloli.
Na'am, fi tariqay al-jazb wal suluki.
Ta hanyar jazaba da suluki.
Na'am.
Gabaki ɗaya. Ta jazaba ana jan mutum zuwa ga lalarar Ubangiji, sai ya zama yana kamar cikin hali na basu, sai ya dinga faɗar abubuwa na kamar ana ganin ma ya kauce. Ita kuma suluki sai ya zama kamar qabdu ne, wallahu yaqbidu wa yabsut, ko sai ka ga mutum ya dawo wurin da ainihin ake magana ta shari'a da tafiya da indibadi. To shine ma'anar suluki wa jazbi ko.
Na'am, mahamiha faihan.
Yana shiga mahamiha, wato wasu kwararraka, wasu fagagi wanda suke masu faɗi.
Na'am, taratan tasrihan wa taratan talwihan.
Wani lokacin ya bayyana a fili, wani lokacin kuma talwihi kawai zai yi. Ma'ana ishara.
Na'am.
Talwihi shine kamar ka ɗaga hannu kai haka, kaga ishara ce, shine talwihi.
Na'am, wa yajri fi kalamihi min zalika ma la tudrikuhu al-uqulu.
To sai ka ga abinda hankula ba sa iya riskarsa, to su ne suke gudana ma a cikin zantukan Shehu Tijjani.
Na'am, wa la tuhidu bihi an-nuqulu.
Wato naƙali baya iya kewayewa da shi. An ce naƙali wato nussoshi kenan na zahiri.
Na'am.
Na'am.
Majalisu
Wane ya faɗa daga wane, wane ya faɗa daga wane.
Na'am.
Yawwa, saboda me wani zai ce to ai kun kauce wa shari'a kenan ko? Ba ai kaucewa aka yi ba. Akwai abubuwan da in aka nutsa a ciki to sai an ajiye nassi na zahiri, domin shi nassi na zahiri abin da ya fi magana a kansa shine ibada, ya alola za ta yi, ya sallah za ta yi. In an wuce nan kuma aka shiga shi mai alola da sallah din, to zance shi kuma a cikinsa ba zai kare ba, shi yasa hankali ba zai kewaye da shi ba. Sannan kamar yadda ɗaya daga cikin su bayan muka karanta ba yake cewa ko akhastum ilmakum kabiran an mayitan an mayitin, kun karɓi ilimin ku ne daga matacce zuwa matacce.
Amma mu, in ji wannan sufin, ya ce akhazna ilmana anil hayy alladhi la yamut. Muna karɓar ilimin ne daga rayayye wanda baya mutuwa. Na'am.
مجالسه في ذلك رياض مزهرة.
Majalis na Shehu Tijjani wato wasu rauda ce, wato wasu a ce lambu ne wanda yake kore, wanda yake yayi kore shar, ana cirar abubuwa.
كل مجلس وما يتفق فيه بحسب حكم الوقت.
Kowane majalisi da abin da ya hada a cikinsa Yana zuwa ne daidai da gwargwadon hukuncin lokaci. Ma'ana lokacin da ake ciki na kaza ne ko na kaza ne, halin da ake ciki na kaza ko na kaza ne, to haka majalisin zai zo da wannan sigar. Launul ma'i launu ina'ihi, ko aw sufi ibn waqtihi. Shi sufi dan lokacinsa ne, kuma kamar ruwa yake. Idan aka ɗauki ruwa aka saka shi a cikin jan kwano sai ka gan shi ja, aka sa shi a farin kwano sai ya koma fari, in aka sa shi a baki in ka leƙa ba za ka gani ba sai baki. Haka sufi yake, shine ibn waqtihi.
وما يفتحه الله له على يده من أرزاق الحاضرين.
Daga abin da Allah yake buɗe masa shi daga arzakuna wanda suke wurin alhadirina.
وربما يقرر في المجلس الواحد من ذلك أنواعا.
Sautari Shehu Tijjani ana yi masa, me kace?
نعم، وربما يقرر في المجلس الواحد.
Yakan yi ikirari, yakan tabbatar da a majalisi, an ce yuqarriru yana tabbatarwa, ya kawo ta matsala a warware ta daga nan zuwa can, daga nan zuwa can. A majalisi guda ɗaya.
من معارف وأسرار وتذكرة
Daga ma'arifofi da asararu da taskira na wato wa'azi wa tibaran da dai da izina.
وحمل على شكر.
Da ɗaukan jama'a da suke wurin bisa gode wa Allah, wasu dibarin da kuma yin haƙuri da su nutsuwa zuwa ga Allah Cikin abin da alƙaddara ta zo da shi.
وسكون تحت مجاري الأقدار. وحمل على العمل.
Da ɗaukan su bisa cewa su yi aiki.
وترك الأمل.
Da barin buri.
وترغيب وترهيب.
Da kwaɗaitarwa wa tarhibin da kwaɗai da tsoratarwa.
وتقريب.
Da kusantar da bayi zuwa ga Allah da su wata habibin da soyar da su zuwa abin da yake wajen Allah.
وتبشير.
Da bishara.
وتحذير.
Da kuma kwaɗaitar ainihin gargaɗi.
كل ذلك مما يجري في محفل واحد.
Dukkan waɗannan yana taruwa a cikin mahfali, wato taro guda ɗaya. Duk Shehu Tijjani sai ya tabbatar maka da wannan. To shi yasa zantukan Shehu Tijjani radiyallahu anhu suka zamo taska ce. Yawwa, gwargwadon ɗanɗananka gwargwadon yadda za ka ji, gwargwadon ɗanɗananka gwargwadon yadda za ka fahimci zancen. Kuma dama shi ma a luga, ilimin linguistics, shine idan aka zo ana zance, idan na yi magana yanzu, yadda misali Awwal zai fahimta ba haka misali a yadda misali Awwal ya fahimta da nisan da ya fahimta da kuma ɓangarorin da ya kalla, to ba shi wannan zai kalla ba. An gane? Saboda bambantar su, yiwa a zauƙi, yiwa ilimi, yiwa experience na rayuwa, yiwa wani hankalinsa shi ya fi karkata ga ɓangare kaza, wani kuma ya fi karkata ɓangare kaza. Wani yanzu aka zo ana tafsiri sai ga yana magana ne akan ilimi na zahiri, shi ya fi karkata ga shi, wani kuma ilimi na baɗini, wani kuma ya fi karkata zuwa ga wani. Shi yasa jiya wani ɗan uwa a Facebook ya zo yi magana akan cewa wai Jawahirul Ma'ani da Rasailu na Shehu Ibrahim, Jawahirul Rasail, wai ba wai karanta su ga wanda Allah bai masa fatahi ba haɗari ne. Sai na ce masa wannan kuskure ne, kuskure ne. Ita magana akan Jawahirul Ma'ani da Jawahirul Rasail ai su ne rasail, su ne mission ma na Shehu Tijjani, wannan mission na Shehu Ibrahim shine abin da suka zo. Idan akwai Ƙur'anin Tijjaniya to Jawahirul Ma'ani ne. To muka karanta masa ɗin Tijjaniya, wai me za ka karantawa? Sai a ce sai mutum ya kai wani mukami na fatahi. A'a, duk wanda yake Tijjaniya ana so ya zo ya ji zancen Shehu Tijjani ne, komai zurfinsa kuma a karanta masa, zai ɗauka ne gwargwadon tunanin shi, gwargwadon tunanin shi, gwargwadon iyalan zai fahimta. Yawwa, sannan Jawahirul Ma'ani kamar da muka sha faɗa ba wai bayani ne wani a ɓoye ba, littafi ne na zahiri, ba wai Shehu Tijjani ya ɓoye shi ne don wasu hasawa ba. Kuma ba wani malami a Tijjaniya ko wani shehi da ya yi wannan magana cewa shi ai Jawahirul Ma'ani abu ne wanda yake sai an restriction ne, abu ne da sai an wani abu da aka karanta shi, ko kuma shi ko Jawahirul Rasail. Saboda me? Bangarori ne mabambanta. Yanzu misali Farko farkon nan duk magana ne akan Shehu Tijjani, kuma so ake zuciyarka ta Shehu Tijjani ya kama shi, sannan ka ji ka nutse a Shehu Tijjani cikin ƙaunar shi. Sannan ɓangare na biyu ayoyi ne, tafsirai na Shehu Tijjani. Na biyu, na uku hadisai Shehu Tijjani da yake fassara suke bayanin su. Na uku rasailu na Shehu Tijjani, akwai fatawi na ilimi ma, sannan rasailu din, ma'ana fatawi na ilimi na Shehu Tijjani akan fiqhu da makamanta, sannan rasailu na Shehu Tijjani. To menene za a ɓoye wani? Babu, babu. To wani kuma ya zo ma yana kare shi daga baya game da cewa ai fahimtar zancensa ne ba a yi ba, ai magana mai ake nufi da fatahi kaza kaza kaza, ba ya mutu ya tashi, duk badan ba da ma ce wannan. In ka ce fatahi a ɗariƙa abu ɗaya ne kawai, mutum ya kai muƙamin da zuciyarsa za ta buɗe, Allah ya masa fatahi, ya dinga ganin asaru na ni'imominsa da asaru na ajaibu malakuti, wanda kuma ba kowa yake kai irin wannan muƙamin ba. Ajaibu na malakuti na Ubangiji da ajaibu na ayatihi, idan mutum ya kai, akan kai muƙamin alfatihul akbar, wanda ba kowa shi ma yake kai shi ba. Alfatihul akbar wanda ƙarshensa shine ganin sayyidul wujudi zahiri, shi ne ƙarshen Fathul akbar. Duk abin da za a gaya maka bai wuce wannan ba. To mutum sai a ce sai ya kai wancan muƙamin sannan za a karanta mai Jawahirul Ma'ani, ko sai ya kai wannan muƙamin na fatahi. Zauki ko yaya mutum yake da shi, ko yaya kake da zauki, to kana buƙatar ka ji Jawahirul Ma'ani. Shi sha yau da nake cewa ina so in ji zancen ka, na'am ya Shehu Tijjani, saboda zancen Shehu Tijjani raya zuciya yake, ko yana buɗe zuciya, yana wanke ta, yana sa mata ma'arifu da saboda haka ba wani mutum har shi yana ba da fatawa cewa ai saboda inkarin wasu mutum kaza bai bai ya kama magana Shehu Yusuf Nabahani, Shehu Yusuf Nabahani ya yi wa Shehu Tijjani inkari kaza kaza. Na ce Shehu Tijjani bai, Shehu Yusuf Nabahani bai Shehu Tijjani inkari ba. A'a, ya dai ce shi a ganin shi Jawharatul Kamal da aka ce ta milas ɗan da ce aka yi al'abuwani, shi a ganinsa kuma soyayya ce ta jashi, shi ma ba inkari ba, shi soyayya ce da ganinsa na zahiri. Ya kawo kuma maganar mijin yau, mijin yau ya an kawo masa maganar sai Aliyu Sisi da yake cewa abubuwan kaza ɗin nan kudubul haqiqati shi shari'ati kaza kaza. Shi malam mijin yau ya ce kai wannan ba haka ba ne ba, da akwai wannan a halaran manzo Allah za a gaya mana. Sai ya ɗauki wannan a matsayin inkari. Ba inkari ba ne ba, shi mijin yau bai gan shi a halaran ba ne ba, ba a kai an nuna masa shi ba. Amma da manzo Allah ya fito ya ce masa wani shine mai mukami kaza, shine mai mukamin sa na wannan zamani, shine sahibul waqti na zamanin nan. Sai ya ce a to shikenan. Kaga ba inkari ba ne ba, shi ta haƙiƙi yake so a yi. Waye wannan da ake gaya masa wani a tabbatar akwai wannan mukamin, da kuma akwai shi da bai da kuma a lokacin da yake wannan maganar bayyana shehun kenan. Saboda haka ba inkari ba ne ba. Shi inkari a sufanci yana muƙabili da kafirci irin na sa Abu Jahil ne. In ka ce inkari a sufanci, to yana muƙabilin kafirci ne a musulunci. Shi duk sanda mai inkari yake inkari, yana inkari ne yana mai musu da juhudi. Akwai bambanci da mai neman ya tabbatar da menene gaskiyar kaza. Wannan ma inkari yake, sunansa taƙariri da kuma ainihin kamar nema isti'ilami. Saboda haka ba maganar ka ce wai akwai inkari a maganar ko shirin da bari ko kuma ka kafa mata hujja. Kuma idan ma mun ɗauka inkarin ne, idan ma mun ɗauka inkarin ne, shin wannan maganar inkarin ta zamo amma ce za ta game karantar da Jawahirul Ma'ani da Jawahir Rasailu, ko kuwa magana ce waccan khasa akan wasu niƙaɗu wanda kowa irin wannan za ta iya bujuro masa, yana gani ce kai nan ya kamata ya zama kaza, ko da ku inkarin yake yi, wannan bai kamata ya zama kaza ba. Kaga wannan masail ne a wasu wurare. Shi za a ɗauke su a matsayin general issue wanda zai game karantar da Jawahirul Ma'ani? Mun san majalisu na karantar da Jawahirul Ma'ani na shi wannan ma a fili yake da su. Shi Atiku a sauran sa yake karantarwa, kowa yana zuwa ya saurara. A nan malam namu yake karantar da Jawahirul Ma'ani a masallacin Kaula. Kuma shi karatun Jawahirul Ma'ani ma daɗinsa ba ma ɗan Tijjaniyar ba, yana ja yana fusgarsa. Domin lokacin da malam yake karantarwa, Alhaji Dadi ke karantar da shi, inda ya karantar lokacin ana cika, ba irin yanzu ba, ana cika a saurara.
Karatuttukan ka ji mutum ɗaya, biyu, uku sun zo a rana sun karɓi ɗariƙar Tijjaniya saboda jazabin da Jawahirul Ma'ani yake da shi. Shi Atiku har kasida yayi akan yaban Jawahirul Ma'ani din, yana yabansa, yana faɗar uluma Abul Abbas qudubul akabiri hawaha bila raibin kitabul jawahiri. Cha ilimin Shehu Tijjani babu kokonto, hawaha bila raibin kitabul jawahiri. Kitabul jawahiri ce tattaro ilimin Shehu Tijjani. To kuma ka zo ka ce wai sai wane da wane za a karanta? Ai har wanda ba Batijjani ba karanta masa ya san waye Shehu Tijjani, ya san meye matsayin Shehu Tijjani. Wannan magana baɗila ce ta kowace fuska, ba ta da waje. Ka zo ka ce wai ai Jawahirul Ma'ani. Kenan ka koma ma kan magana cewa wayancan mutane da suke cewa ɓoye littafin ake, ba wani ɓoye shi da ake. Haka Jawahirul Rasail, in ka duba Jawahirul Rasail me a ciki? Akwai rasail khassa wanda masu zurfin karatu wanda ba kowa zai fahimce su ba, tabbas sai ya tsaya ya yi munazara, ya yi munazara, ya yi bincike. Akwai kuma rasail wanda an yi shi, Shehu Ibrahim yana magana akan wasu makamatu na sufanci, ko yana magana da wani ma shehi akan wasu mas'aloli na ɗariƙa ko wasu tattaunawa. Kuma aka yi littafai aka buga suka shiga kasuwa. To ina magana kuma ka zo ka ce wai ai abin da a sufanci ba a gaya wani shine abin da ma la yuktabu fil awraqi. Akwai abubuwan da muke faɗa ko la yuktabu fil awraqi, ba a rubuta shi a takarda. In kuma an rubuta to ba za a fitar da shi ba. Yanzu misali akwai mashahidi na Shehu Aliyu Harazimi wanda ya littafin nasa yana nan a rubuce, amma ba a faɗa, ba a karanta shi, ba a karanta shi, kuma ba a taɓa buga shi ba, ba taɓa karanta shi ba. Har idan za ka karanta a farkon abin da shafin aka rubuta, wannan ni na duba shi, zai ce maka wanda zai karanta wannan ya sani sai da izini khasi. In ka karanta ma ba da izini ba, duk abin da ya same ka kai ka jawo kanka. To waɗannan in ka gaya mana su duk mun san su kuma muna da su a hannunmu. In ka karanta wannan su ne ba a karanta sai, amma Jawahirul Ma'ani ai Qur'anin Tijaniya kenan. Bayan Alqur'ani ba littafin da ya kai wannan a Tijaniya. In ka karanta Alqur'ani da hadisin manzo Allah sallama, to me za ka fahimci Tijaniya da shi? Jawahirul Ma'ani ne, shine littafin farko. Hatta sardul awrad dariqa gaba ɗaya da komai da gurdin Tijaniya yake da rayuwarsa da komai da motsinsa a Jawahirul Ma'ani yake. Sai dai daga baya kuma ka saka kamar Jami'u na Ibn Bushiri ko wanda shi ma kuma Jawahirul Ma'ani ne yake irin nafsin su ɗaya, illa akwai wasu abubuwa da suke a nan na masail babu a can, akwai wanda suke a wancan babu a nan. Saboda haka mutane su dinga su daina isdarin ahkami, hukunci cewa kaza kaza ne, alhali kai baka tsaya da shehunai sun gaya maka wani ba, a wata fahimta ka ce kuma ko ce wani wahamin ka ne, kuma wani yanzu yana kare ka ana faɗa wasu masail da ba haka suke ba. Wannan shi ne. Alaikum salam wa rahmatullahi. Na'am.
Na'am.
Muje.
Na'am. Wa tajiduhu idza takallama.
Za ka sami Shehu Tijjani idan ya zance a cikin wani babi na babin dilala na Ubangiji subhanahu wataala da suke shiryawa zuwa ga Allah, Sai ya jiyar da kowa daɗi.
fi babin min abwabi dalalati amta'a fiha jiddan.
Shi yasa kana kan Jawahirul Ma'ani din sai ga an koro wata mas'ala, sai ka ji cewa kamar ba za ta warware ba, sai ka ji an warware ta sumul, sai ka ji zuciya kuma ta yi fes, sai ka ji wani daɗi. Yawwa.
Wa awsa'a fiha al-majala.
Wa ausa fi hal majala, kuma majali ya zamo ya yi yalwa a ciki, ya yalwata kai a cikinsa.
Wa shafa minhu sudurar rijali.
Wa shafa
Na'am. Minhu sudurar rijali.
Sai ya warkar da zukatan mazaje daga cututtukan da suke cikinta.
Bi ibaratin wabihatin.
Da ibarori wanda suke masu wadihan, wanda suka zama a fili.
Wa isharatin hasanatin.
Kiliya da isharori wanda suke masu kyawawa.
Wa yaqbi minhu bil ajabil ajabi.
Yana hukunci da aje ba wai kadi.
Na'am. Minhu bil ajabi al-ujabi.
Sai ya hukunta zuwa da abu wanda yake na ban mamaki. Na'am.
Yatakallamu bi ibaratin nas al-jariyati bainahum.
Yana magana da ibarori da suke na mutane wanda suke zagayawa a cikinsu, ma'ana da harshen mutane ke magana. Idan yanzu misali ana magana, yana magana da mutane, to ba zai magana da zance irin na manyan malamai ba masu zurfi. Idan yana cikin mutane sai magana da zantukan da suke gudana tsakaninsu. Wani ma zai ba shi misali ne da kasuwarsa ko da sana'arsa Wane kamar yadda kake rina abu kaza fa, to haka Allah yake rina zuciyar mutum da kaza. Misali, kaga alfazu ne wanda suke jariya bainan nasi. Yawwa.
ويبين لهم بلسانهم.
Yana bayyana musu bayani da irin harshen su.
فيفهم عنه العالم والأمي.
So malami sai ya fahimci zancensa tunda zai masa magana zancen da harshe na malamai. Ami kuma sai ya fahimce shi domin zai masa magana da harshe na ammawa.
والفطن والغبي.
Wal faɗin wal gabiyu, da kuma wanda suke alfaɗinu shine wanda yake masani, wal gabi wato wanda yake zuciyarsa tangaran take, wal gabiyu da kuma wawa.
ويبين لهم مراتب الدين.
Yana bayyana musu martabobi na addini.
ومقامات اليقين.
Da makamomi wanda suke na yaƙini.
ويريهم الطريقة الموصلة إليها.
Yana gaya musu hanyoyi da suke zuwa suke kai mutum zuwa ga Allah ɗin nan.
والمقدمة المنجية إليها.
Da muƙaddima wadda take ainihin kuɓutar da mutum daga haɗarin wannan abun.
يبينها مقالا.
Yana bayanin ta a zance.
ويبثها في القلوب حالا.
Yana kuma saka ta a zuciya ta zamo halin mutum, kamar zaman dai da ake magana, ka zauna a rana zuciyar taka. Yauwa, a yi wa zuciyar taka barbara. Na'am.
فيبين التوبة وكيفيتها.
Sai ya bayyana tuba da kaifiyarta.
وما يوصل إليها.
Da abin da yake wusuli yake bayuwa zuwa gare ta.
والزهد وسببه.
Da zuhudu da kuma dalilansa.
والشكر.
Da godiya ga Allah.
والصبر.
Da haƙuri. Da kaifiyar yadda suke kasancewa.
وكيفيتهما. والرضا.
Da yadda da Allah da soyayya.
والمحبة.
Da kaifiyarsu yadda suke kasancewa su ma.
وكيفيتهما. وترك التدبير.
Da barin tadbiri da ikhtiyari, wato yin wayo da dabara a cikin lamarin Allah.
والاختيار مع الله.
Kawai abin da Allah ya kawo a karɓe shi. Kai dai abin da Allah ya tsara ma a rayuwa, zan fita ne kaza, zan kaza, wannan shine. Amma kada ka ga kaddara ta lokaci za ka yi mata tadbiri ko hila. Shine ma'anar la haula wala quwwata illa billahi.
نعم. وهذان الأخيران.
Wannan na ƙarshe guda biyun nan.
عمدة كلامه.
Shine ginshikin zancen Shehu Tijjani.
ومدار مرامه.
Wanda marami, wato abin da yake so ya riska, ta nan yake zuwa.
ويبرهن على كل ذلك.
Yana kafa dalili akan kowanne.
بما لا يجهله أحد.
Wanda ɗayansu baya jahiltarsa.
ويبين مواقع كل.
Yana bayyana mawki'in kowanne daga ciki.
ذلك بما يعلمه.
Da abin da ya san shi.
نعم. كل أحد.
A'a. Wannan jan naka ko yayi, Malam Abdullahi.
Ai nan wani Hussein. Kullu ahadin Hatta yu'lama.
hatta ya'lamu.
A'a, ba haka ba ne ba.
ويبين
Kullu zalika, duk kowanne wannan, bima ya alamuhu kullu ahadin da yawwa, ai fa'ilin ne. To ai wannan fasilar shi yasa ake so ga shi wannan tabi'i ne. Idan ya sa maka a fasila ba yana nufin sabon zance ba ne, yana nufin wannan in ka koma ƙasa zaka ga ya rubuta maka cewa wannan abin da yake tsakanin wannan ya faɗa a nuska kaza. Ka gani zai ce maka ma bainal qausaini, ban sani ba ko ya kashi a nan.
Nan hazman yasa. Mahzufun.
A nan da ya ce kullu zalika zuwa nan ba na shida.
Mahzufun.
Sai ce kullu daga nan kullu ɗin nan mahzufun, abin da ya gaba mahzufi ne, shararre ne a nuska ta kaza. Yau shi
Kullu zalika bima ya'lamuhu kullu ahadin.
Yawa, dukkan wannan yana faɗan shi ne da ta halin da kowane ɗaya ya san shi.
Hatta yu'lama kullu zalika ilman.
Sai an san wannan abin a ilmance.
Na'am. Wa yahsulu zawqan wa fahman.
Ya kuma samu an same shi a zauƙi da fahimi.
Wa yubashira alqalba yaqinan wa jazman.
Yana kuma mubashara da ilimi da na haƙiƙa wa jazban da jazabi.
Na'am. Zalika daidanuhu wa shi'aruhu.
Wannan Wannan shine daidanuhu, wato ɗabi'a ta Shehu Tijjani Da shi'ari na Shehu Tijjani.
wa shi'aruhu. Wa da'abuhu wa taysaruhu.
Wa da'abuhu kuma shine
wa da'abuhu wa taysaruhu.
Wa taysaruhu.
Na'am. Nasihun lil ibadi. Wa da'abuhu wa taysaruhu.
Wa tisiyaruhu.
Wa tasiyaruhu.
Wa tasiyaruhu, yawwa, sira kenan na ɗabi'ar shi kenan.
Nasihun lil ibadi.
Wato wannan shine daidan ɗabi'ar Shehu Tijjani, wa shi'aru shine alamarsa.
Na'am.
Wa da'abuhu shine ainihin halin shi. Wacce siyaru kuma sirarsa, ɗabi'ar shi.
Na'am.
Yawwa, ka gama da wannan magana, sai wata ta gaba.
Nasihun lil ibadi.
Yana mai nasiha ga bayi.
Harisun alal hidayati lahum.
Yawwa, yana mai wato kwadaitar da su bisa shari'a, ko kuma ka ce haridun, mai yawan kwadaitar da su ne.
Na'am, alal hidayati lahu Wal irshad, da shiriya.
والإرشاد. نعم. يصرف وجوه الغافلين بالوجهة إلى الله.
Yana juyar da fuskokin ainihin gafalallu zuwa ga Allah. Juna a cikin.
نعم. ويوقظهم للتوبة.
A nan ɗin kamara. Wa me?
ويوقظهم للتوبة.
Yana ainihin faɗakar da su, yuqizuhum.
نعم.
Yana faɗakar da su. Wannan ɗin zaka shafa. Yana farkar da su zuwa ga tuba.
Na'am, ويحيي قلوبا أماتها الهوى.
Da abinda ainihin son zuciya ya fakar, ya ainihin ya kashe shi.
نعم. بمدد الإيمان ونور المحبة.
Da madadi na imani da na soyayya, hasken soyayya.
نعم. ويتلو عليهم ما ورد فيها آية آية.
Yana karanta musu abin da ya zo a cikin wannan abun aya aya.
وحديثا حديثا.
Kuma hadisi hadisi.
وكم من واحد.
Da yawa ɗaya ɗaya ku.
نعم، تاب على يديه.
Ya tuba a hannun Shehu Tijjani.
ورجع عن سوء عمله.
Ya kuma dawo daga barin mummunan aikinsa.
بعد أن كان منهمكا في عصيانه.
Bayan ya kasance munhamiki, wato abun nutsewa, wato ya gama kwanciyarsa a cikin me?
نعم، عصيانه.
A cikin isyani nashi, wato saba masa, sabawar Allah.
Na'am. Na'am.
Nan cewa na munhamik, wato ya nutse a cikin saban Allah kenan.
Na'am.
Munhamik.
نعم.
Yawa.
مستغرقا في الغفلة.
Ya nutse a cikin rafkanuwa a cikin lokacin sukansa.
وما أشد ائتناءه.
Mamakin abin da yake girman itina'i, kulawar Shehu Tijjani.
بطالب التوبة.
Da wanda ya zo neman tuba ya zuwa gare shi.
فإذا جاءه
Idan ɗaya ya zo masa,
صرف كليته إليه.
Sai ya bashi gaba ɗaya attention ɗin shi gaba ɗaya, sai ya tafi zuwa gare shi, sai bashi kulliyarsa.
وأشفق منه.
Na Ya tausasa masa.
وأشفق منه. وأعطف عليه.
Ya tausaya masa da shine ma'anar abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama.
نعم. نعم.
Kaga ana cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk da wannan ba abu ne ingantacce 100% ba, cewa Qurayshawa ne suka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya juya zai kalle su. Abdullahi dan Ummu Maktumin ko wasu manya-manyan masu kuɗi sun zo. Abdullahi Ummu Maktumin ya zo yana masa, yana cewa da shi, ka shirya da ni daga abin da Allah ya shiryar da kai. Sai annabi bai, aka ce annabi bai ji daɗi ba, saboda mai waɗancan mutanen sun ji nauyin cewa ga wani kuma ya zo, har suka tashi suka tafi. Wannan ruwaya ce da masu sababin nuzul suka kawo, duk da ba kowa ne ya amince da ita ba. To amma mu muna ɗaukar ayar general ce, sababin nuzul baya tasiri, kuma dai me ya faru ya ne waccan tasira. Abasa wa tawalla, in za ka yi mata tafsiri namu da su kamar ana yi maka ishara ne zuwa cewa idan mai tuba ya zo, kamar da Shehu Tijjani nan, in mai tuba ya zo zuwa gare shi, to kada ka kautar masa da kanka. An ja awul a'ma, a'ma a nan sai ya zama wanda ya zo yana makaho, yana neman shiriya, shine ɗalibin taubati kamar yadda aka faɗa a nan. A gane? An ja awul a'ma, amma me kada ka an ja awul a'ma cewa baka sani ba, amma yadda dai kan Allah bai zakka mai yawa attention ɗin da zaka bashi shine zai sa ya tsarkaka ya shiga halaran Ubangiji. Shine tafsiri na sufaye. An gane? Dan haka kada ka juya masa baya, ka bata masa fuska, ka murtuke fuska ka ce kana wani abu. A'a, juyo ka kalle shi. An gane? Saboda haka ayar general ce tana magana akan a yi ba da attention ga wanda ya zo neman tuba zuwa ga Allah, ya neman shiriya, zuciyarsa tana. Mu je.
ويذكر حديثا.
Yana me?
نعم، لله أفرح بتوبة أحدكم.
Shi Tijjani yana yawan faɗin wannan hadisin na manzo Allah da yake cewa lallahu afrahu
بتوبة أحدكم من أحدكم.
Ko?
نعم.
Eh, ɗayan wallahi Ubangiji shine ya fi son, ya fi farin ciki da tuban ɗayan ku.
من أحدكم بضالته.
Wato daga ɗayan ku da ya rasa wata taguwarsa.
نعم، إذا وجدها.
Idan ya same ta. Wato shi cikakken hadisin shine bawa kamar manzala ne ya nuna maka yadda Allah yake so bayan su zo su tuba zuwa gare shi. Sai yake cewa wallahi ba Allah shi ya fi farin ciki ga bawa fiye ya tuba Fiye da bawan mutumin da yake tafiya daji. Manzo Allah ma misalin da ya bayar ce kamar kai ne ka tafi daji, ka shiga sahara. Da mutum ya shiga sahara nan da shi a raƙuminsa fa, abincinsa da ruwan shan, sai da suka kai tsakiyar sahara sai ya tsaya ya kwanta ya ɗan huta. Yana kwanta zai huta sai ya nemi wannan taguwar ya rasa. Shi kadai a sahara, kaga mutuwa ta tabbata gare shi. Ya gama, sai da ya gama juye-juyensa ya tabbatar mutuwa ne, ya koma ya kwanta yana jiran mutuwa ta ɗauke shi. Can bacci ya ɗauke shi, yana farkawa sai ya ga taguwar nan a kansa tana shanshana shi da kayanta da komai a kansa. Ya zai ji farin ciki? Ya za ka kwatanta farin cikin wannan mutumin? To Allah ya fi ka farin ciki, ya fi wannan bawan farin ciki idan bawan sai zo masa yana tuba. Wannan kwatance ne kawai na taƙaribi, na kusantarwa. Yawwa. Amma za mu zo wata rana bayani akan me ake nufi shi kuma an ce Allah yana farin ciki. Ai an tambaye shi Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani. Ana nasarta Allah wasu abubuwa. Kaga mu farin ciki wani abu ne da muke jin sa a zuciyarmu. Ko? To ya farin cikin Allah yake? Da Allah ya ce wa ghadiballahu alaihim, Allah ya fushi da su. Ya kake tunanin fushi? To ya fushin Allah yake? Ko? Allah ya fushi, Allah ya farin ciki. Akwai wanda ma yake cewa Allah yana dariya, yana dariya ga bawa. Shi wannan hadisin ne da muka karanta ma yake cewa ko har saboda farin ciki zai ce Allah kai ne bawan, ni ne Ubangiji. An gane? To waɗannan sifofi da ake danganta Allah me su, yaya suke? Wata rana mai wa Jawahirul Ma'ani za mu zo da shi Tijjani bayani dalla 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 ta babi na sufanci akan me ake nufi da waɗannan abubuwa. A nisba ta Allah an ce farin ciki ba ana nufin kai irin abin da kake ji a zuciya ba, domin farin ciki intikali ne daga mahalli zuwa daga hali zuwa hali. An gane? Haka bakin ciki ko farin ciki ko fushi, da kana yadda sai ka koma fushi. Allah ya yarda da su. Laqad radiyallahu anil mu'minina. In ka yarda da mutum, kai yadda ka a zuciya kai yadda kake jinta, to yadda Allah da aka ce radiyallahu shine aka ce laisa kamislihi shay'un. Ba wani abu da yake kama da Allah. Ba wani abu da yake kama da Allah. Fi sifatihi, kamar yadda muke karanta a cikin Hayatul Islam ko?
Fi af'alihi.
Wala fi sifati wala fi af'alihi. Ba wanda yake kama da Allah a cikin sifofinsa. Wahidin fi zati fi sifati fi af'alihi. Wahidin da aka ce sifa ce istigraqiya, da duk wata sifa ta Allah wahidin ta shiga cikin ta. Allah ɗaya ne a siffarsa da aikinsa da abubuwansa, komai nashi. Dan haka an ce farin ciki a alam Allah ya bambanta da farin ciki, ba ɗaya ba ne ba. In an ce intiƙali ne, da na fara magana intiƙali, Allah baya canjawa. A ce yau yana farin ciki, gobe yana fushi. Yau ya yadda, gobe yana cikin fushi. An gane? In Allah ya jawwaza ga Allah, to sai ya zama na Allah kenan kamar bayi yake, yana tashi daga wannan muhalli ya koma wannan. To ba haka ba ne ba. Wasu abubuwa ne nisba ce a zati ta Ubangiji wanda ba za ka iya fahimtar ta ba a matsayin ka na bawa. Shine shi ma ma'anar da mai Hayatul Islam yake cewa law kushifa annal hijabu ra'ayna, amma ba za ka iya ɗauka ba ne. Shi yasa ba ya yi hijabun ba. Sifa ce da tafi ƙarfin bawa ya fahimce ta, saboda haƙiƙar ta ba zai yiwu a santa ba. Shine ba a sanin Allah, la ya'rifu Allah illa Allah, ba wanda ya san Allah sai Allah. To waɗannan, amma akwai wasu ma'ani ta garibiyar Shehu Tijjani bayanin su wata rana in Allah ya kai mu babun halla mushkilatihi bi ibaratin wahabiyya ɗin nan, to za ku gani a nan. Ko kuma ita fi menene babin da yake magana akan ayatul qur'an, fi zikril ayatul qur'aniyya. Na'am.
Wa yaqulu.
Shehu Tijjani yana yawan cewa,
انظر كيف أكد أمرها اهتماما بشأنها.
Duba yana ci, unzur me? Ka duba kai yaya Allah yake ƙarfafa lamarin tuba ɗin nan nata.
أكد Na'am.
Maganar tuba ɗin nan haka Shehu Tijjani yake faɗa. Shi yasa mu ma dole mu yi mu kula da wanda yake zuwa domin neman tuba.
Na'am. Na'am. فكررها في موضع واحد مرتين.
Sai maimaita ta a waje guda biyu.
فقال تعالى
A waje guda biyu, amma a waje biyu, amma a cikin mahalli ɗaya.
Na'am. يبين الله، يريد الله ليبين لكم.
Allah yana cewa yuridullahu liyubayyana lakum Sunan allazina min qablikum wa yatuba alaikum.
Ila qawli Na'am, ila qawlihi wallahu yuridu an yatuba alaykum.
Sannan ya sake cewa Allah yuridu an yatuba alaikum wa yuridu, Allah fa shi kullun so yake ku tuba. Yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima.
Na'am, wanzur hadhihi rahmata minhu.
Shehu Tijjani sai ka ji Shehu Tijjani na yawan cewa to ka duba fa yanda Allah, rahama Allah take daga wajen Allah take zuwa ga bayin shi.
Na'am, haisu la yuridu an yu'azzibahu bil ma'siyati.
Ta yanda Allah bai so ya azabtar da kai da ma'asiya da saban da kake masa.
Wa inna ma yuridu an yatuba alayhi liyarhamahu.
So fa so yake ka tuba domin ya ji kanka.
Fama ausa hadha al-ifdali.
La hawla wala quwwata, ce mamakin girman wannan falala ta Ubangiji.
Wa ajzala hadha an-nawali.
Mamakin ainihin gwabun wannan baya-baya na Allah da tuban da karɓar tuban shi.
Min al-karim al-muta'ali.
Minan me?
Karim al-muta'ali.
Wannan girman baiwa daga Allah wanda yake alkarimi mai karamci, almuta'ali kuma maɗaukaki.
Wa kathiran ma yuhazziru min mukhalatati aqrani su'i.
Da yawa Shehu Tijjani yana yin gargaɗi daga cakuduwa da munanan abokai.
Wa ghairihim.
Da waninsu.
Yuhazziru min al-gafilina.
Yana kwaɗai, yana ainihin kamar gargaɗin gafalallu gabarin zama da gafalallu.
Makhafata an yazdadu biha gaflatan.
Saboda in ka zauna da su zaka ƙara wata gaflatan ne, gafla ɗin ne, ka ga tsoron kar ka ƙara gafla, sai a ce kar ka zauna da su, ce wajen wanda za su wanke ka. Kaga wancan tana muƙabilin wannan zama da shehunai da muka fara bayani akan su.
Wal mutanabbihina.
Wal mutanabbihina, da masu faɗakuwa.
Makhafata an yasuddu amma hum bisadadihi.
Saboda kada a toshe mutum daga abin da yake kansa.
Wa yalja'u fi zalika kullihi ila al-malik al-dayyan.
Ice Shehu Tijjani ko da shi yana komawa, yana cewa mutum ya koma ya zuwa Allah wanda yake almaliki mamallaki, addayyani wanzaje.
Wa yastashhidu kathiran.
Shehu Tijjani da yawa yana kafa hujja da faɗin sa.
Na'am, bi qawlihi sallallahu alaihi wa sallama.
Shi ne zancen manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa
Al-mar'u ala dini khalilihi.
Shi fa mutum yana kan addinin badaɗinsa ne ko abokinsa ne.
Falyanzur ahadukum man yukhalil.
To ɗayan ku ya duba waye zai abota da shi.
Wa yaqulu.
Yana cewa
اختر لنفسك الذي اختر لصحبتك من أداء إن الطباع تسرق الطباع.
Wato ka zaɓar wa kanka ga abotaka kamar a da'a wanda ya yi biyayya.
إن الطباع
Haƙiƙa su ɗabi'a Suna sace ainihin ɗabi'a.
تسرق الطباع.
Wato abinda ba shi ke cewa wanda ya zauna da maɗaukin kanwa ko zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. To kaga shi zahiri ya kalla ko yawwa, amma a ɓangaren ta baɗi ne ɗin Bahaushe sai ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. To shine ma'anar inna ɗiba a tasirku ɗiba, kana zauna da mutum, kana zauna da mutum, sai ga ya tasiranci da kai. Kullum nemi wata makaranta ahalin layi zauna da su, inda ake karatu, inda ake abubuwa. Kar ka zauna da kullum musu ake yi, ko ka zauna da mutanen da kullum ba su da aiki, ba sa zikirin, ba sa ambatan Allah. Nemi yan uwanka zakirai ku zunga zama, ku raye zukatanku. Kada mutum ya zauna da mutanen da ya san masu sabo ne, ba su da aiki sai caca ko shan giya ko neman mata ko luwaɗi ko makamancinsu. Duk mutum zai zauna da waɗannan, to ko ba su koya masa da baki ba da aiki ba, to sai ya ji yana sha'awar wannan aikin da suke wata rana sai ya ce a ja. Ta yaya duk yara suka koyi shan taba? An za ku kula. Wani daga aikensa je ka siyo min taba, shikenan sai ya koyi shan taba. Wani yana zaune ana sha yana kallo, sai ya koya, sai ya ce shi ma bari ya gwada, shi kenan sai mutum ya shiga. Kuma sai ga mutum ya shiga har wuya, ya zo yana neman ya kuɓuta, ya ce shi wallahi ya san ba daidai, amma ya rasa yadda zai rabu da wannan ɗabi'a saboda ta jazzara a zuciyar shi. Don haka ake so mutum ya zauna da alillahi, ka janye wa mutane. Idan ka rasa alillahi to ka zauna alaikum anfusakum, ka zauna ka shiga ɗaki, fa alaikum bil khalwati, shine kawai. Na'am.
Na'am. Wa yuhazziru min hubbi dunya.
Yana kwadaitarwa, yana tsarotarwa daga son duniya.
Wa yunfiru anhu likawnihi qati'an anillahi.
Yana kore mutane ga Allah saboda yana Toshe ainihin zuwa ga Allah ɗin.
wa saddan ilayhi. Na'am. Wa saddan an الوجه. Na'am.
ولا تصح الوجهة إليه.
Baya fuskanta, baya inganta mutum ya fuskanci wannan.
مع بقاء شيء من حب الدنيا لديه.
Wato ba zai yiwu a ce mutum ya fuskanci Allah kuma alhali a zuciyarsa akwai abin da yake na duniya ba. Na'am.
نعم. فقد انفرد قلبه لمولاه.
To abin da ake so mutum ya zuciyarsa ta zamo ta kaɗaita da Allah da ubangijin shi.
وتجرد عن سواه.
Ya kuma zuciyarsa ta zamo ta saisaye ga wanda ba Allah ba.
Lam tabqa.
Ce Tajarrudi kamar yanzu misali a ce a riga ne ka kwaɓe ta ko kuma kanka ka aske shi.
Na'am.
To haka ake so mutum ya aske zuciyarsa daga wani da ba Allah ba.
نعم. لم تبق له علاقة تجذبه.
Babu wata alaƙa da za ta ja mutum.
ولا أمنية تصحبه.
Ko kuma wata ainihin umniya, wato wani buri da za ta abuce shi.
وما أدل الخلق وحجبهم عن الله
Me? Illa al-ghalab wal jahl.
Na'am.
Ce babu abin da yake lalata halitta, yake kare su ga barin Allah, sai kuskure, galadi ke da wal jahlu, da jahilci, al murakkab, wanda yake mai hauhawa.
في كمال الإيمان بالله.
Ce jahilul murakkab shine jahilcin da mutum bai san shi ma bai ma sani ba, shine jahilci murakkab.
نعم. فلو تحققوا أنهم ليسوا على شيء.
Da a ce za su tabbata san cewa su ba komai ba ne ba.
ولا حصل لهم كمال الإيمان
Ba wani kamal imani na hakika da ya tabbata gare su.
واستغاثوا بالله عند كمال عجزهم.
Suka koma Suka koma suka istigasa da Allah lokacin da suka san wannan ɗinsu ya sun gaza.
وضعفهم.
Da rauninsu.
وتحققهم بذلك.
Suka tabbatar da haka.
لأجابهم لاضطرارهم بما هنالك.
To da Allah sai ya amsa musu cikin buƙatarsu ta gaggawan nan da yake wajen nan.
لقوله تعالى.
Saboda faɗin Allah da yake cewa:
ومن يجيب المضطر إذا دعاه.
Waye zai amsa wa almubtar wanda ya matsu a cikin buƙatarsa, idan da lokacin da ya kirawo shi? Wa yakshifu su'a, ya yayi abin da yake mummuna a gare shi, ko wa yaj'alukum khulafa al-ard, a ilahum ma Allah. Na'am.
وكلما طلبوا زيادة معرفة.
Duk lokacin da suka so ƙarin ma'arifa, sai a ba su.
أعطوها. لاضطرارهم.
Saboda wannan iddirarin nasu, wato matsuwar da suka yi da sanin Allah.
في طلبهم بمشاهدتهم التقصير من أنفسهم في كل شيء.
Saboda tsayawar da za su ga cewa to ba mu mun gaza. To dama da mutum abin da ake so ya gani gazawar tasa, yana ganin gazawarsa sai ya ga kuma ga wane ya masa, kaga zai ga wannan wanan. To kana nuna Allah ka gaza, sai ya biya maka buƙata ka, suka ce a lallai ni talaka ne, Allah ne. Shi kenan ma'arifa ta samu.
وبقدر شهود التقصير.
Gwargwadon ganin takasirin ka.
يقوى الاضطرار إلى العالم القدير.
To gwargwadon kuma yanda shi buƙatuwarka zuwa Allah wanda yake mai iko take karuwa, to kuma kaga ma'arifa da kusancinka yana ƙara kusanta da shi, har ka zamo kayi fana'i, ka daina ganin kanka, tunda baka ganin komai sai kan gajiyawa. A to ga yanda kuma nake a makale.
نعم. ومن بديع صنعه في الخطاب.
Yau bashi yana saboda muka dora kuma za mu iya duban kusa awa ɗayan ma muna kuma suna cewa wai a bayani game da Rajab. To ai shigowar wajen Rajab, Rajab dai kamar da muka sani, ba dogon bayani zan ba, lokaci ya ƙure, ba na so mu haura. Shi Rajab dai aka sani ɗaya ne daga cikin watanni na alfarma na musulunci da ake kiransu al-ashhurul hurum. Shi kuma al-ashhurul hurum, watanni masu alfarma, tun kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi, Laraba suka ɗauki wannan watanni cikin alfarma saboda ishara ma kuma akwai ainihin abubuwa na isharori da suka tabbata a cikin su tun kafin zuwa musulunci. Da manzo musulunci ya zo, sai Allah ya tabbatar da yake cewa inna iddatash shuhuri inda Allah isna ashara shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Irgen wata a wajen Allah wata 12 ne. A cikin wannan watanni 12n akwai ƙwaya huɗu wanda suke masu alfarma, su ne Zulqida, Zulhajji da Muharram. Sai aka ware shi, shi yasa ake kiran shi Rajabul Fardi, saboda shi kadai ya ware kansa. Sai da aka tafi, aka tafi, aka tafi, sai aka je kuma aka ce Rajab. To watan Rajab yana da alfarma, shi yasa yana daga cikin watanni da bayi suke yawaita bautar Allah a ciki, musamman masu ido da kwalli, sufaye. Yawa suke yawaita ainihin bauta a cikinsa, azumi da ijtihadi. Kuma wata ne da Allah ya keɓance shi da abubuwa da dama. Daga cikinsu Allah ya saukar da manya-manyan bayan Allah a cikinsa, kamar Maulana Shehu Ibrahim, kaga a wannan watan aka haife shi.
Sannan cikin manzon Allah sallama ma an same shi ne a watan Rajab, ko watan Rajab ne. Saboda haka wata ne mai alfarma wanda Allah yake yin baye-baye a cikinsa, kuma ya zo da abubuwa na ban mamaki wanda Larabawa suke magana akan shi tun kafin musulunci har zuwa yanzu. Sannan za mu ga cewa daga cikin abubuwan da muke alfahari da shi, kamar yadda na faɗa, zuwan Maulana Shehu Ibrahim a wannan wata ya ishe mu ishara zuwa wannan girma na wannan wata da kuma irin ɗaukakar da Allah ya ba Shehu Ibrahim. Allah ya ƙara masa yadda, baiwa ce ta Allah wadda ya yi ta, wadda ba kowa ya san irin wannan girman, ba kowa ne ya san wannan girman wannan baiwar ba sai wanda ya shiga cikinta. Kamar yadda kullum muke faɗa, zauki ne, abubuwa ne na zauki. Maulana Shehu Ibrahim ya zo da abubuwa da ya sahale, da waituwar sahaltu ɗariƙa ilal haƙƙi. Allah ya bashi wato wata falala ne na yin ɗayi ga abubuwa. Ɗazun nan nake maganar Malam Mijin Yawa ko da irin ijtihadi da suka yi da abubuwa, kuma ya samu yanayin muƙami kudubani, amma Allah bai bashi ba. To me yasa Shehu Ibrahim hatta ya karɓu a wannan ƙasa tamu? Me yasa ya karɓu? Sallamawar irin su Mijin Yawa, Shehu Atiku, Shehu Malam Tijjani suka sallama masa, sai kowa ya bai karɓa. Saboda a ga manya bajimai kamar waɗannan mutane sun miƙa wuya ga wani mutum, babu ƙabilanci, babu 'yan ƙasanci, babu wani abu. To ne ya ishe ka ishara ka san girman wannan mutum. Sannan abubuwa da ya zo da su na ma'arifu, abubuwa da ya zo da su na ma'arifu da haƙa'iku sai suka keta hankalin mutane. Wannan ne ya jawo ya sanya muke faɗa cewa abubuwa ne. Kuma da ya zo da manhaji, muna yawan faɗa, ya zo da manhaji na ci gaban rayuwa da manhaji na ci gaban al'umma da addini ga baki ɗaya. Wanda yanzu abin da muke samun matsala a kan shi shine muna yawan faɗa Shehu Ibrahim, muna yawan faɗar girman shi, muna yawan faɗar darajar shi, amma me matsalar mu? Sai muka manta kawai Shehu Ibrahim muke kallo, ba kuma me Shehu Ibrahim yayi ba, me manhajin Shehu Ibrahim. Sai zama da mun kai girma a mun kai matuƙa a wajen girmama Shehu Ibrahim, har wasu suna kallon mu suna kafirta mu da shi. Da mun yi aiki da Shehu Ibrahim, da wannan matsalar ba za ta samu ba. Shehu Ibrahim aiki ya tashi ya kuma kawo tunani na ci gaba. Ba kawai mutum ya zauna a gida kawai sai ya wasalar da mutane shine aikinsa ba. Shehu Ibrahim da ya wasalar da mutane tashi har ƙungiyoyi ya shiga. In ka ga lajina ta ilimi ta kaza, Shehu Ibrahim yana ciki. Lajina ta misali shi ne ɗaya daga cikin a'adha wanda suka kafa Rabitatul Alamil Islami, wanda take tattauna mas'aloli na musulunci. Uduyi ne, wato memba ne na ƙungiya ko a ce lajina ta ilimi da ke manyan malamai na duniya da ke Karachi. Haka udu'i ne, wato memba ne na Majma'al Buhusul Islamiyya da ke Kahira, wanda kusan ba a ganin sama da wani tajammu'i na malamai masana ilimin musulunci a duniya irin wannan Majma'al Buhusul Islamiyya da ke Kahira. To in kaga irin waɗannan abubuwan, sannan Shehu Ibrahim wata 6 yake, wata sai shekara yana yawo a duniya, bai da gida ba, yana da'awa. Kuma karkace wai da'awa Tijjaniya, a'a, da'awa ta musulunci zalla. Yawwa, sai ya fara shigar da musulunci, kayi ka san me musulunci. Sannan siyasan nan Shehu bai ƙyale ta ba, ya shige ta. Ma'ana ba siyasa ta APC da PDP ba, a'a, siyasa duniya. Duk inda ya ga an taɓa musulunci zai magana. Ya rubuta Ifriqiya da Ifriqiya, sai sa wasu ma suke masa kallon irin abin da ake cewa pan Africanism ne. Shehu Ibrahim ɗan kishin Afirka ne, ɗan kishin ƙasa ne. Lokacin ana yaƙin Palestine da Isra'ila da Masar, suna daga cikin wanda suka yi gangamko suka shiga suka tallafa wa Abdul Nasir da addu'o'i da mushawarwari ga yanda zai, ga yanda zai. Ƙarshe banda ba musulmin ba ma, in ana zaluntar mutum Shehu kaiwa yake wajen. Cana da kuke gani yanzu sun kai wannan kamar aljanu suke ta fuskar ci gaba. To lokacin shekara 50 kamar baya zuwa 60, Ƙasashen duniya sun sa su a gaba ca saboda suna communism. Kwaminisanci suke yi. Tsarin mulki ne wanda ya sha bamban da irin na Amurka na kama karya. To a wannan lokacin ƙasashen yamma sun saka wannan a gaba. Sun saka Shehu Ibrahim, sun saka China a gaba. Saboda wayewa ta Shehu Ibrahim, tashi ya kafa da kafa ya je ziyarci ƙasar China a matsayin wafdi na malamai daga Afirka, ya jagoranta ya tafi China, ya je ga Prime Minister China, ya ga kuma ya nuna musu goyon bayansa akan wannan nahaza da suke ƙoƙarin yi, wato rarrafe da suke ƙoƙarin miƙewa su ciyar da ƙasar su gaba ta fuskar ilimi. Ya nuna bai yadda da irin takunkumin tattalin arziki da aka sa musu a Majalisar Ɗinkin Duniya ƙarƙashin Amerika da ƙasashen yamma ba. Haka shi Ibrahim ya yi. Ya je gana da su. Kaga waɗannan wayewa ce. Ƙarshe su kansu wancan azzaluman Amurka, abin da shi ya yi musu. Zamanin Nixon, shugaban ƙasar su Nixon, lokacin da suka fara harba kumbo Apollo, ina ganin 1967 ne kuma makamancin haka, na manta shekarar Nixon. Shehu Ibrahim wasiƙa ya ɗauka da saboda shi ya nuna maka komai yana ciki, ko haka yake so ka zama kai ma. Amma yanzu wani ya tashi ya tafi ya je Amerika ko ya je Ingila ko ya je ya yi wani ma'ani, an ce masa ya je Yahudanci, ya Yahudanci ne. Shehu Ibrahim ɗaukan takarda ya rubuta shugaban ƙasa Amerika a wannan lokacin da ake adawa da su, yana adawa da su saboda waɗannan abubuwan da suke wa na zalunci a ƙasashe. Ya rubuta mai takardar murna cewa kai wannan injazi ne, wannan wata nasara ce ta ilimi ga humanity, insaniya. Ya rubuta ina taya ku murna ga wannan injazi mai girma da kuka kai na harba mutum a ce ya kai wata. A wannan lokacin ba malamai inkari suka ce ba wani mai magana, wani ƙarya suke mutum ya ce ya je kan wani wata. An gane? To amma a wannan lokacin Shehu Ibrahim sai ya ɗau wasu sadiqa, ba kowa ba, shugaban Amurka ya rubuta takardar taya murna. To wannan shine ya kamata mu kalla. Ba kullum maganar zauki an ce Shehu mu ce in ya radiyallahu. A ka tsaya ka ga me Shehu Ibrahim ya mai manhajinsa har ya kai ga wannan mukamin. Kai kwaikwayo da abin da za ka iya yi, sannan sai ka ƙarasa ka ga ka samu irin albarkar Shehu ya kai. Ba diwani kawai da abubuwa Shehu ya yi a halarin kai wannan labarin cikin gida ne. To sai ka fita a rayuwarka ma ka ɗan baka Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ɗan gayu ne. Yana sa kaya ka gan shi kai ka san ko saraki a wani lokacin ba kowa ke sa irin kayan da Shehu ke sa ba. Za ka yi kwaikwayonsa ta nan saboda girman kanka. Ba ana nufin girman kai na takabburi, girman kai ma'ana izza, izza. Kada wani ya raina ka ko maula da ka je gidan wani maula. Shehu Ibrahim ya haɗu da duk shugabannin ƙasashen nan na duniya, tun daga shugaban Iraki a wannan lokacin, sarakunan Saudi Arabia su Faisal su waye, duk lokacin zamanin Faisal har zuwa lokacin Saud da Faisal ɗin duk ya haɗu da su. Sannan kar kalli yake da suna shugaban ƙasar Iraki na wannan lokacin, shugaban Misra da ƙasashen duniya mabambanta. Amma bai je musu dan su ba shi wani abu ko wani ba, sai dai ba su shawara kaza kaza kaza. To wannan ita ce abin da ya kamata. To wannan dai shine a taƙaice. Mun san magana akan Rajab muka yi ta dai, sai dai magana mu akan Maulana Shehu Ibrahim, akwai abubuwa da ya ga da suka zo, malamai sun ji sun yi rubuce-rubuce. Irin su Ibn Hajar akwai littafin Tabyin al-Ajab akan watan Rajab din da azumin watan Rajab, azumin tsofaffi da ake cewa. To ala ta halin sai mu tsaya da saboda lokaci. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Ya Allah ya Ahadu, Allah Allah, ya Rabbahu ya Samadu, Allah Allah,
Ya Maulahu ya Faradu,
Allah Allah, wa ya man la lahu waladu, Allah Allah, wa ya Rabbi wa Rahmani, Allah Allah,
kamar sidira a nan duniya, ka arzukutan
Allah Allah, aniya, Allah Allah, ka sada asalihar hanya, Allah Allah,
kaman guziri kaman tafiya,
Allah Allah, ka ɗarsa shi da hizlani, Allah Allah,
ta'ala sani in bi ka, ka sa kuma kar in sabe ka, ka sani cikin waliyanka, waɗanda ka so a bayanka, Allah Allah, ka Suka ba su ridwani.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah.
Ya latifan sun'i ya man kullama
دام الأمر جلا ما داما.
يا إياس المستغيثين ويا مضي الحكم إذا ما حكم. نفس الأمر علينا سرعة، إنما الأمر
علينا عزما.
وسألنا اللطف منك عاجلا يا كريما أنت رب الكرماء.
وسألنا اللطف منك عاجلا يا حليما أنت رب الحلماء. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين